Allah ya kyauta. Ƙasar Kenya tana ta himma wajen samar da maganin coronavirus na gargajiya. Cibiyar binciken harkokin lafiya ta Kenya, wacce ke kan gaba a gabashin Afirka, tana yin gwajin ingancin wani maganin gargajiya da ake kira Zepudex. Na fasarar rahoton Lami Ruvaga daga Nairobi.
Binciken gano magani da rigakafin cutar coronavirus ya zafafa a faɗin duniya, ciki har da Kenya, yayin da masu bincike a fannin magunguna ke ƙoƙarin neman maganin da ya gagara. Dr. Festus Tolo na Cibiyar Binciken Magunguna ta Kenya shi ke jagorantar binciken gano ko maganin da aka haɗa daga tsirrai wanda zai yi maganin coronavirus, Zedupex, wanda wasu masu binciken ƙasar ta Kenya suka haɗa a 2015. Ake kuma amfani da shi wajen maganin cutar da ake kira herpes a turance.
We have started looking at the preclinical efficacy of this product. We are still on very early stages.
Ya ce har yanzu muna matakin farko, ba za mu iya tabbatarwa ba, sanin cewa herpes na da ƙwayoyin halittar DNA, ita kuma coronavirus tana da na RNA.
We to really say, knowing that the herpes simplex virus is a DNA virus and coronavirus is an RNA virus, this really means that we need to first of all confirm and check whether there is activity before we can
Hakan na nufin akwai buƙatar mu fara tabbatarwa, mu duba mu ga ko yana aiki kafin mu iya cewa lallai wannan magani ne da za mu zurfafa bincike a kansa domin jinyar masu COVID-19. Rudy Eggers na aiki da Hukumar Lafiya ta Duniya. Eggers ya ce mai da magunguna daban-daban da aka yi daga tsirrai su zama bai ɗaya zai iya kasancewa da ƙalubale.
In other medicine, we find that there are very specific levels of
Ya ce a wasu magungunan mun gano cewa akwai sinadaran da suka fi aiki, kuma a magungunan tsirrai ana yawan samun sinadarai da suka bambanta da kuma batun yawan sinadaran a maganin.
ingredients. In herbal cures, frequently you find they vary components and then also levels of those components.
Don haka dole ne a maida magungunan bai ɗaya don tabbatar da cewa an san me ke cikinsu kuma wane sinadari ne ya fi ƙarfi.
So in fact, you would have to standardize these cures to make sure that you know what is in them and what component is actually acting. So that's quite a step to be taken before you can really evaluate these cures.
Wannan wani mataki ne da za a ɗauka kafin a duba magungunan. Dr. Kefa Bosire, wanda ke Jami'ar Nairobi, shi ma yana da shakku kan magungunan gargajiya, ya ce yin su da yawa na iya zama matsala.
The immediate challenge we would face is getting sufficient quantities of the plant so that we can prepare and supply the number of patients that may require short notice like we have experienced during this pandemic.
Ya ce ƙalubalen da za mu fuskanta yanzu shine samun isasshen adadin tsirran ta yadda za mu haɗa su don masu jinya da yawa ta yiwu su buƙace su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar yadda muke fuskanta a lokacin wannan annoba.
And so this would require a lot of work to go into the best way to scale the growing and the collection of these materials.
Don haka wannan na buƙatar jan aiki wajen gano hanya mafi dacewa da za a shuka tsirran a kuma tara su da yawa. Duk da waɗannan ƙalubale dai, masu binciken a cibiyar KEMRI na ci gaba da nazarinsu a kan maganin gargajiya na COVID-19.